Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, ga kuma takaitattun labaran Garanti tare da ni Fatima Suleiman Shu'aibu. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta ce jami'anta sun kama mutum 120 da ake zargi da yin daba da garkuwa da mutane da sauran laifuka cikin wata ɗaya a sassa daban-daban na jihar. Ta bayyana haka ne a wata sanarwa da mai magana da yawunta Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a yau Asabar, inda ya kara da cewa an kama akasarin 'yan dabar ne a cikin birnin Kano, musamman unguwar Ɗorayi, to daga ranar 1 zuwa 31 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Da yake yin bayani kan rukunin masu aikata laifuka da jami'an su suka kama, Kiyawa ya ce an cafke mutum 55 da ake zargi da yin daba, da masu garkuwa da mutane huɗu da masu safarar miyagun ƙwayoyi 10. Inda ya kara da cewa an kama 'yan fashi da makami 15 da ɓarayin motoci huɗu da ɓarayin a daidaita sahu uku da ɓarayin babura bakwai da 'yan damfara biyu da ɓarayin gama gari guda 20. Sannan kuwa gwamnatin Najeriya ta sanar da wani sabon tsari na ƙaddamar da sabon katin ɗan ƙasa wanda ya sha bamban da wanda ake da shi a halin yanzu. Gwamnatin tarayyar tare da haɗin gwiwar hukumar da ke kula da shaidar zama ɗan ƙasa da Babban Bankin Najeriya CBN da shirin kula da hada-hadar kuɗaɗe tsakanin bankuna ne suka fito da wannan sabon tsarin wanda zai haɗe katin ɗan ƙasa da na banki wuri guda. A cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, ta ce za ta yi amfani da katin domin abubuwa da dama, waɗanda suka haɗa da amfani da shi wurin morar ababen more rayuwa na gwamnati da kuma haɗa shi da asusun banki domin iya cire kuɗi da shi. Sannan kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin ya ce suna da ƙudiri na ganin sun haɗa kan ƙungiyar ECOWAS. Barau ya bayyana haka ne yayin tattaunawa da manema labarai, inda ya ce ya zama wajibi ECOWAS ta haɗa kai domin samun ci gaban da ya kamata. Ya ce idan ana haɗe za a iya samun ci gaba, walwala da kuma jin daɗi na al'umma. Mataimakin shugaban majalisar da dattawa ya ce za su iya duk abin da za su iya wajen haɗa kan mambobin ƙungiyar ta ECOWAS. Ya kuma ce suna da ƙudurin ganin an samar da kuɗi bai ɗaya na ƙasashen. Barau ya ce suna da ƙudurin kawo tsarin da zai kawo haɗin kai ta hanyar tattalin arziki, tsaro da kuma ci gaban yankin. So idan muka je ga ƙasashen ƙetare kuwa, sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya fara ƙaddamar da sabbin mambobin majalisar zartarwarsa a gwamnatin da ya yi wa laƙabi da makakkiyar hanya. Mr. Diomaye ya haɗa wato ya naɗa Usman Sonko da kuma madugun adawar ƙasar a matsayin Firayim Minista, sai kuma Birame Souleye Diop da aka naɗa a matsayin ministan lantarki, ma'aikata mai matuƙar muhimmanci a ƙasar. Ana kuma sa ran Diop ɗin ne zai sanya idanu a fannin samarwa da kuma sarrafa mai da iskar gas da ƙasar za ta fara aikinsa. Daga fagen wasanni kuwa, a daidai lokacin da Real Madrid ke shirin ɗauko babban ɗan wasan PSG Kylian Mbappe, ƙungiyar tana iya cefanar da ɗan wasa Vinicius Junior ga manyan ƙungiyoyin da ke zawarcinsa. Manyan ƙungiyoyin duniya da dama ne ke neman ɗan wasa Vinicius, wanda suka hada da Chelsea, Liverpool da PSG, kuma a shirye suke su zuba maƙudan kuɗi don sayan shi. Vinicius, wanda ɗan asalin Brazil ne, ya buga wasanni da yawa kuma na zama abin dogaro wajen mai horarwa Ancelotti. To ƙarshen takaitattun labaran kina, madadin wadda ta tattara ta tace labaran Maryam Jale Baba. Sunana Fatima Suleiman Shaibu nake cewa sai an ku.